Wannan shine gwamnan jihar Sokoto. Akwai buƙatar masana sanin lafiyar ƙwaƙwalwa su zauna da shi domin a diba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Dalilin da yasa na faɗi haka, a kowa ya sani a baya ya fisa biliyan 1 da miliyan 200 na game da harkar borehole. Ya koma fisa naira biliyan 33, ya ce zai gina dam. Ya koma fisa naira biliyan 5 na gyaran masallatai da ya ce zai yi. Ya koma fisa kuɗin da suka tasamma naira biliyan 6 a lokacin watan Ramadana da ya ce ya yi feeding Ramadan feeding. Ana kuma tunanin akwai kusan biliyan 30 waɗanda aka samu Sokoto wayoyi. Shin local government ɗin da a jihar Sokoto, a primary school ɗinsu ba su da buƙatar a gyara su a maishe su na zamani? Ba su da buƙatar a yi musu tituna? Ba su da buƙatar kowace a community development center da a cikin kowace local government a gina su game da harkar skill acquisition, mutane su koma productive, mutane su koma suna da means of production, suna da labor? Yanzu waɗannan kusan kuɗin da ake magana, a kusan kuɗin ko ba a yi ba, a in muka diba ana tasamma kusan naira biliyan 100 ake magana. Ina aikin biliyan 100 yake a nan? Kuma a ce ba a fito a gama wannan mutumin gaskiya. Wasu 'yan social media yara a Sokoto suna maganar ba su fitowa su gaya ma gwamna Sokoto gaskiya saboda yana kai mutane gidan yari. Yaushe fara gwamnati? Ba a gwamnati kafin shi ba? Gwamnan da ake tunanin zai shekara 4 ya koma wucewa. Da ana canza gwamna a Sokoto, ina da imani da Sokoto sun canza gwamna.